بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wataala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 29 ga watan Zulhajji, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Sa'annan muna 8 ga watan August ya 2021. Da yadda Allah, wannan shine tafsirin mu na ƙarshe a wannan shekarar, tunda aka ga gobe ko jibi za a shiga sabon shekarar musulunci ai, duk da yake akasari ma ba sani ba, amma da Janari za a shiga tun Disamba za ka ji sai dinga ce aka san shekara ta kusan zuwa ƙarshe, a kusa shiga sabon shekara wadda take da rajista ɗin a wajen Allah ba a damu da ita ba, wasanta ba. Sai yanzu an ce batun za a yi taso a kuwa ce, ah, subhanallah, a sha mun shigo. Kaga wannan gafala ce. Da yadda Allah gobe ko jibi za a shiga sabon shekara ta musulunci. Da fata abubuwan da muka yi a wannan shekara masu kyawu, Allah ya ba mu ladan su, Allah ya karɓa mana su, kurakurin da muka kuma Allah ya yafe mana. Akwai wanda muka fara shekarar da su amma ba za a kare da su a yau ba, sun riga mu gidan gaskiya. Allah ji kansu da rahama, Allah ya gawata musu. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Musulmi ya sani ba wata sallah ta musamman ta shiga sabon shekara. An gane? A ce ga wata nafila ta shiga sabon shekara, ba ta, wannan bid'a ce. Ko ga wata ibada ta musamman za a fita wannan shekara za a shiga sabon shekara, babu wannan. Abinda kawai ake so gare ka, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ka tsaya kai lissafi da kanka, shekarar nan da za ta ƙare, ayyukan alkhairi da kai sun ƙaru ne ko sun ragu? An gane karatun? Kowa dai ya sa abin da ya ka yi. Ayyukan alkhairi da kai a wannan shekara, to kai niyyar Allah ya baka ikon aka shiga sabon shekara ka ƙara. Domin al'imanu yazidu bi ziyaratil amal, imani na ƙaruwa da ƙaruwa ayyuka masu nagarta. Kuma ka lissafa ka gani sabawa da kai a wannan shekarar, ka nemi gafara ga Allah, sa'annan ka yi niyyar in an shiga sabon shekara za ka rage. An fahimci wannan karatu? Don su ake kullum zunubi ya dinga raguwa, aikin alkhairi na karuwa. To aka je lahira sai ga alkhairin yarin jayi zanubai ɗin. Allah ya samu dace. Muna cikin suratul Sad, mun tsaya kan aya ta 26 ne ko? Za mu tashi kan aya ta 27 a farkon shafi ne ko? 27 insha Allah. Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, batila, a banza don rashin aikin yi. Zalika zannu alladhina kafaru, wannan shine zaton kafirai. Sai Allah ce fawailu lil ladina kafaru, kalmar azaba ta tabbata ga kafirai, minan nar, daga wutar da za ta kona su gobe alkiyama. Allah kare mu da karinsa. In ba kuma ta ba, ai ya ce wa Annabi Dawud inna ja'alna khalifatan fil ardi, ko mun san ya ka khalifa bayan kasa, kai hukunci da adalci. To shine yake gaya mana kuma a nan wurin, wai me ma dalilin halittar sammai da ƙasai din? Shine cewa ma khalaqana as-samaa wal arda, samman nan guda bakwai da ƙasai guda bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ma ke tsakanin su, ba mu halicce su ba batilan, haka nan kawai ba dalili, rashin aikin yi. A mu halicce su ne dan gaskiya, dan tabbatar da gaskiya. Ina fata fahimci wannan. Me gaskiyar, me tabbatar da gaskiyar? Shine domin a tabbatar da ainihin tauhidi, ta Allah da ibada. Da ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa menene illa liya'budun, ban halicci mutum da aljani ba face don su bauta mani. Ya ba su kada suke bauta masa ba. An fahimci wannan karatu? Kada ka ɗauka su kada suke bauta masa. Shi yasa sai ce ma to a nan wannan ka gane karatun, wa ma khalaqana as-samaa wal arda ma bainahuma, da samman da ƙasan da abin da tsakanin su ba mu halicce su ba face don wancan ɗin dalilan na bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wa in min shay'in illa yusabbihu menene bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Yace ba wani abu face yana tasbihi da tsarkake Allah subhanahu wataala. Bal asali ma babu kafare sai a jinsi guda biyu. Duk halittan Allah masu miƙa wuya ga Allah ne. A jinsi guda biyu ake da kafirai, daga mutum sai aljini. Kuma fahimci wannan karatu? Yasa cewa ma khalaqana as-samaa wal ard wa ma bainahuma batila. Sura Anbiya take cewa wa ma khalaqana as-samaa wal ard menene? La'ibin. Law aradna an nattakhidha lahawan
لاتخذناه من لدنا
in kunna bal nakhthibu bil haqqi fayadmaghuhu sai aka ya wailu mimma tasifun. Yace mu halicci sammai da ƙasai ba fa dan wasa. An gane? Da muna son wasa ne da sai mu tsara wasan ta wajen mu. A mun halicce su ne dan gaskiya. Me gaskiyar? Liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Gaskiya kenan. Domin ƙarshe waɗanda suka munana aiki mu yi musu sakayya da abin da suka aikata, wanda suka kyautata aiki kuma mu yi musu sakayya da abin da ya fi aikin su kyawu, ita ce aljanna. Wannan sarsa na jibi kenan ko? Wacce ce tafi aikin su kyawu? Sai suratul Yunus ke cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wanda suke kyautata ibada suna da mafi kyawu, ita ce aljanna, kuma akwai ƙari ma akan aljanna din. Me ƙarin? Shine kallon huskan Allah subhanahu wataala. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. An fashe nan karatu? So an halicci sammai da ƙasai da abin da tsakaninsu ne domin tabbatar da tauhidi, domin kuma ina ka je lahira kowa ya shi nashi menene sakayya din. Sai Allah ya ce zalika dhannul ladina kafaru. Su kafirai zaton su kenan ce mun halicci sama da ƙasa dai kawai ba da wani dalili ba, shi yasa suke sharholiya, shi yasa ba su kaɗaita Allah da ibada. An fashe na karatu? Bal ma in sun kasa gane abu sai ce mai is natural. Na'am, idan kafir ya kasa gano abu yace kaza ya kaza ya kaza kaza, sai ƙarshe zai ce that is natural. Ta ai wannan natural din da suka kasa ganewa, to ai shine Allah. Dan da ma ai la tudrikul absar wa huwa al-latif al-khabir.
Natural ɗin nan ba su gano ba, to shine Allah. To shine ce zalika dhannul ladina kafaru. Wannan shine zaton kafirai cewa an yi halitta ne kawai, in mutum ya ga dama abin da ya ga dama ya mutu, daga nan kuma labari ya tashi, bayan mutu abin da zai faru. Sai Allah ce fawailul ladina kafaru minan nar. To wannan munana zato da suka yi wa Allah cewa Allah ya halitta ba dan dalili ba, to kalmar azaba ta tabbata a gare su, don wutar jahannama ce za ta kona su. Allah ya kare da kare su. A wannan ayat muke fahimta cewa duk wanda ya wa Allah mummunan zato, me mako masa? Wuta ce. An gane karatun sunan Fussilat na ba mu labari cewa ranar kiyama gaban mutane da jikunansu za su ba da shi da kansu, har sai su dinga cewa lima shahidtum alaina, qalu antaqana Allahu allazi wa huwa khalaqakum. Su ce ai Allah da ya ba ku ikon magana, da yake ba komai ikon magana, shi ya ba mu ikon magana. To can ƙarshe sai a ce musu wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum fa asbahatum fa in yasbiru wa in yasta'tibu fa ma hum min al-mu'tabi.
النار مثوى لهم
Me malu shahid? Zalikum dhannukum alladhi zanantum bi rabbikum. Wannan mummunan zato da ko Allah cewa za ku mutu ba za ta da kuwa, shine abin da ya ja muku bala'i, ardakum, ya kaskantar da ku, wulakantar da ku, shi yasa kun zama mutum masu hasara. So kullum ka kyautata wa Allah zato. Ina fata mace wannan, duk wanda ya muna wa Allah zato akwai azaba da jaransa. Yana cikin muna wa Allah zato ka ɗauka cewa Allah ba zai taimaki addinin shi ba. An gane karatu? A kamo na wa Allah zato, tabbas Allah ya alƙawarin zai taimaki addininsa, tabbas Allah ya alƙawarin zai taimaki bayansa mu'minai. An fashe na karatu? Yana cikin munan zato wa Allah zato ka ɗauka zanubanka in ka tuba Allah ba zai yahe ba. A kamun na mai zato. Ai cewa ai qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim inna Allah yaghfiru dhunuba. Kada ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Allah na gafarta dukkan zunubai gabaki ɗaya. Allah ka samu dace. Sai Allah ce am naj'al alladhina amanu wa amilus salihat kal mufsidina fil ard. Ko kuna tsammanin cewa za mu sanya wanda suka imani da Allah suke aikata ayyuka na ƙwarai kamar masu barna a bayan ƙasa? Am naj'alul muttaqina kal fujjar. Ko za mu sanya masu tsoron Allah zamanto kamar masu saɓawa Allah? Na'am, ma'ana ƙila ko wanda shi yake zaton cewa duk abin da mutum yayi ko mai kyau ne ko mara kyau ne ba komai a ɗaya ne. Sai Allah ce am naj'al alladhina amanu wa amilus salihah, zai yiwu mu sanya masu imani wanda kuma ba imanin kaɗai ba sun gaskata imanin da ayyuka na ƙwarai. Domin aiki na ƙwarai shi ke menene? Shi ke gaskata imani. Da a kira sallar magriba sai mutum bai sallah ba, a kira isha'i bai sallah ba, a kira asuba bai sallah, ce to ya aka yi ce a ai tsoron Allah na nan, ai a takwa hauna, ai shi yana da imani. A to ai aikin ka kuma bai gaskata imanin ba. Da aka sanya mutum ofishin gwamnati sai dinga ɗiba kuɗi kuma ana mai wahayi. Ka san wani da ka san wahayi haka zai dinga kwashe kuɗin ya dinga ɗiba ab, kuma sai gashi na azumin Litinin da Alhamis. Kaji kuma baba na ɗaga je muna waje kenan. A azumin Litinin da Alhamis kuma ka wawo shi kuɗin mutane. Jama'a, wannan ɗiba kuɗin ya gaskata azumin nan kuwa? Bai gaskata shi ba. An fice na karatu? Shi sa kyakkyawan aiki shi ke gaskata cewa akwai imani. To shi ne Allah ce am naj'alul ladina amanu wa amilus saliha, shin wanda suka imani suka aikata ayyuka na ƙwarai kuna tsammani za mu sanya su ne kal mufsidina fil ard, kamar masu barna a bayan ƙasa? Za su manto daidai?
نعم.
Amma hasibal ladina ishtaraw sayyi'a an naj'alahum kal ladina sawa'an mahayahum matuhum sa'a ma yahkumun.
آمنوا وعملوا
In ji sun jafi ya ko? Ko ba ta wucewa? Allah ya ce a'a, wanda suke yin zanabai suke birgima cikin zanabai Suna tsammanin za mu sanya su kamar masu imani da aika na ƙwarai ne, sawa'an mahayahum matum, a ce rayuwar duk ce ko mutuwar duk ce? Ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Rayuwar mai bin Allah za ta bambanta da rayuwar mai sabawa Allah. Don menene? Shi wanda ke bin Allah kullum Allah na sanya wa rayuwar menene? Albarka. Shi mai sabawa Allah fa kullum ana ɗebe albarka a rayuwar. Za ta zo daidai? Mutuwan ma ba ta zuwa daidai. A lokacin da lazina amanu amilu saliha in suka zo mutuwa, mala'iku za su dinga ce masu innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati nahnu awliya'ukum sakaya wa lakum fiha nuzulan. Mala'iku nashitati nashtan su ne za su karɓi ran masu bin Allah da ayyuka masu nagarta. Suna zara ranka, suna gama kalmomi masu daɗi cewa ba matsala, an riga an gyara hanyar, ba matsala, bayan da za ka bari za mu kula ma da shi. To wanda ke kwashe kuɗin jama'a a ma'aikata, na'am, ko wanda ke mulkin jama'a yake masu kama kashe, na'am, ba kama karya ba, yanzu an daina yayin ka kama karya, ai tsohon yayi kenan, kama kashe. Shi idan zai mutu shi ma sai a gama haka nan, ba zai yiwu ba. Wannan zai ata garkance. Mala'iku ne masu zara rayuka, suna zara suna saki don ka ci wuya. Shi sa ce sawa'an mahayahum wa mamatuhum, yadda rayuwar ba ɗaya take ba, to mutuwan ma ba ɗaya za ta kasance ba. Allah sa mu cika da kyau da imani. To idan aka ce allazina amanu wa amilus salihati, aka ce mufsidina fil ard, ta yi su mufsidina dan kafare ne ko? Na'am. To yi labarin musulmi da wannan, sai Allah ce a am naj'alul menene muttaqina kal fujjar. Yau ko cikin musulman ne kuna tsammanin za mu sanya masu tsoron Allah kamar masu sabon Allah? Na'am. Wannan musulmi ne, bai cin haram, abinda Allah ya ce yana yi, abinda Allah ya ce ya bari yana bari. Wannan kuma musulmi ne, amma birgima yake cin haram, abinda ya ga dama shi yake yi. Ba fajiri bane ba? Na'am, fajiri ne. To da shi da mai tsoron Allah, rayuwa ba za ta zama to ɗaya ba, mutuwa ba za ta zama to ɗaya ba, hisabin ma ba zai zama to ɗaya ba. Shine amnajal muttaqina kal fujjar. Waɗannan ayoyi kuma wannan ayar tana tabbatar mana cewa tabbas to za a yi alƙiyama. Dan menene? Ai ta yi mutum na bin Allah a nan wurin, ko yana bin Allah sau da kafa, ga kuma ce yana sabon Allah, shi mai sabon Allah ma fi samun kuɗi, ko ba yi? Mai sabon Allah ma fi shi lafiya, ko ba yi? Mai sabon Allah ma fi shi yaya, ko ba yi? To yanzu a ina to za a sakayya to? Na'am, tun da dai a duniya ba ya sakayya ba ai. Shi mai bin Allah ta yi ma kiran sallah yake, har su sallah yake kira, amma ba kaya. Na'am. Shi kuma wancan ko sallah bai yi, ya sha giya, ya yi zina, ya yi luwaɗi, ya yi caca, amma kuma kullum kuɗi sai ƙaruwa suke. Kaga babu sakayya nan ko? To ina za sakayya? A dole akwai da za su sakayya. A ba za ta yi haka nan ba, ba zai yi ta yi haka nan ba. Ai ba hikima a ciki. Yanzu bari in baka misali, kai da kanka nan. Matan ka nawa kai? Biyu ko? Na? Ka? Ka yi shiru. Talaka bawan Allah. Ka yi shiru abin shi. To ɗaya. Yau na laihi? Da babu. Balli ma da daɗin. To kai da kake da guda biyu ɗin nan, sai a ce ga wata tana ma biyayya 100%, wata kuma tana saba ma 100%. Da Allah matsayin su ɗaya wajenka? Na'am. In ka daidaita za matsayi, mai sunanka? Kalma zabi kamar sakare kuma ai. To kai ma baka haka ba, balle Allah ma da jinsan mai da kasai. Sai wani bi Allah gaba ɗaya rayuwarsa bin Allah ne, wani kuma gaba ɗaya rayuwarsa saba Allah ne, sai a ce da an mutu shikenan an tashi aiki ba sauran abin da zai biyo baya. A wallahi ƙarya ne.
Akwai abin da zai biyo baya. Mutanen mu suna da karin magana, sukan ce abin da ke bayan shida ya yi bakwai. Aka fara kirgi ya kace ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, mai zai bi baya daga bakwai shi kenan wuce nan. Wato mana abin da zai biyo baya mutuwa jama'a, to wala ya fi mutuwa zafi in ba bi Allah ba. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce wa menene? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Wannan littafi ne muka saukar da shi gare ka ya Rasulullah, littafi ne mai cike da albarka. Liyadabbaru ayatihi, domin su tsaya su yi tunani akan ayoyin littafin. Wal yatadhakkara ulul albab, kuma dan masu hankali su wazantu. To bari tambaye ku, ku ɗaliban larabci, kitabun mubtada ce ko khabar? Mubtada ce ko? Me khabar ɗinta? Na? Khabar ɗin mazufin ne? Da kyau. Me kuma ne ce to? Na? Khabar ce kitabun nan. To me mubtada ɗin? To ina zalin take? To kaji. Wannan khabar ce, mubtada mahzufin ce. A to oh, kaga da karatun yanzu? To ya ce na'am, shi ma biyu ba. Mana hadha kitabun. Kuma ka duba kitabun din babu alifin da lamun. Sai aka mata tanwin. Limme? Litta'zim. Allah ya ce kitabun, wannan babban littafi ne ba. Ba ƙarami ba ne ba. Babban littafi ne, tunda ni da nake saukar da littafin mu taɓa saukar da irin shi ba. Kamar yadda shi manzon da ya zo ba a taɓa tura irin shi ba. Allah ce kitabun anzalnahu, littafi ne muka saukar da shi ilaika zuwa gare ka ya Rasulullah. Yana tabbatar mana shi menene? Allah shi ya saukar da shi. Sai ce muka saukar. Anzalnahu, wannan nunin din menene? Lil jama'a ce? Lil ce to? Lil ta'zim ce. Na girmamawa Allah da kansa ne. Yawancin ya zo magana kan manzon Allah ko kan Qur'ani sai mai da siga shi Allah din siga girmamawa. Inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu la, kuma shi kadai ne. Domin ka san girman abin da ya sani gama. Ce kitabun anzalnahu, littafi ne da mu muka saukar da shi. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Ya tabbatar saukawa ne daga Allah subhanahu wataala. An fashe na karatu? Sai ce mun saukar da shi gare ka ne mubarakun, cike da albarka. Ma'ana Qur'ani littafi ne ɗauke da albarka tun farko har ƙarshe. An fashe na karatu? Amma ba za a samu albarkar ba sai an bi shi. Kun gane? Wa hadha kitabu anzalnahu ila menene? Wa hadha kitabu anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Lanami ce littafi ne muka saukar mai albarka, amma ba za ku samu albarka ba sai kun bi shi. Kuka bi shi, ku ji tsoron Allah da ya saukar da shi, sannan su samu rahmar Allah. An fashe na karatu? Allah ka sarrafa da albarka Qur'ani duniya da lahira. Sai Allah ya ce liyadabbaru ayatihi, bayan yana da albarka mun saukar da shi ne dan a tsaya a tunani akan ayoyin. Ai menene? Ai tunani. Ko ka ce liyadabbaru ayati, ko ka ce liyatadabbaru ayatihi, duk kira ce mutawatira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Liyadabbaru ayati ko litadabbaru ayati, don ku za ku yi tunani akan ainihin littafin. To jama'a, in baka san fasalar littafi bai kana tunani akan shi? Na'am. Yanzu maka jarida ta turanci aka rubuta ciki, "The Katsina State Governor went to London yesterday." Na'am, ka iya karantawa amma ba san me aka ce ba. To yanzu me za ka fahimta cikin karatun? To dai Allah ya ce yana son a yi tunani akan ayoyin Alkur'ani, ashe sai an san ma'anar kenan sannan za a yi menene? Za a yi tunani akan ayoyin. Kuma gwargwadon tunani akan ayoyin Alkur'ani, gwargwadon ƙara gano ilimin Qur'anin. Domin shi Qur'ani Ka za ka ji da kyau, ba ka gama saninsa haka ba duniya. Ko wanda da kuka yi na alƙalanci, ina tara mai ƙasa, ko ba na nake tara mai ƙasa ba? To abin da bai sani a ƙur'ani ba wanda ya sani yawa. Ko ga ne?
Daga sani.
Eh?
Daga sani.
A to, dan menene?
Eh.
Shi ƙur'ani ai ilimin Allah ne. An fahimci na karatu? Lakin Allah ya shaɗu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi. Ilimin Allah ne. To ilimin Allah ana aika masa shi ne? Wala yuhituna bi shay'in illa bima sha'a. To shi sa ake sha li yadabbaru ayati, don su tsaya su yi tunani akan ayoyin. Har Allah zargin mutane ke in ba su tunani akan alqur'ani ba, sai yana cewa afala tadabbaruna am ala qulubin, surat Muhammad kenan. Shin ba su iya tsawa su yi tunani akan alqur'ani ne, ko Allah ya kulle zakatan ne? An kulle zakatan ne? Suratul nisa ya masar ce afala tadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah.
وجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Ba su iya za su yi tunani akan alqur'ani. Qur'anin nan da ba Allah ya saukar da shi ba, da an samu saɓani mai yawa. To ko nan kadan ma babu. Ko akwai ne? Duk inda ka ji wata aya kamar ta saba wata aya, a ƙarya kake. Ka samu malamanmu za su haɗa mahancinsu tsaf. Ba wata aya da ta ci karo da ta aya ƙur'ani ba ta, sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Sai Allah ya ce wal yatadhakkara ulul albab, ko mun suka da littafin dan masu hankali su wa'azantu. Su waye masu hankali? Na kun yi shiru. Mumine?
Alladhina
Kafare ba su da hankali su? Na
والذين
ta haraku ya ibadallahi. Kafirai suna da hankali ko ba su da shi?
Ba su.
A to mun ce mumine su masu hankalin. Kafirai suna da hankali, amma girman banza ne, girman mahaukaci. Ƙaramin me?
Ya hankali ya
Mai hankali ya fi shi. Hankalin kafiri bai da amfani, tun da hankalin shi ya kasa nuno mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ina amfani wannan hankalin? So ulul albab su ne mumine da nasin Qur'ani ma. Alif lam mim sad kitabun.
Kitabun anzalnahu. Ba suratul a'raf ba?
Arafa kuma ba za mu ci da karatun ba zaka kawo ayar Araf.
Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin.
Wa dhikra mahallu shari kenan. Yace kitabun unzila ilayka, littafi aka saka maka ya rasulullah, fala yakun fi sadrika harajun minhu, cikin kirjinka kar ka samu kunci da damuwa. An fashe na karatu?
Na'am.
Litunzira bihi, domin kai gargaɗi da shi littafin, wa dhikri lil mu'minin, kuma tunatarwa ga masu imani mu'mine. Ashe li wal yatadhakkar ulul albab, ashe ulul albab shine dhikri lil mu'minin, su ne ainihin mu'mine din. Allah ku saba dace. Kun ga malam Qur'ani yana ce shi Qur'anin ne. Na sha ga muku, wato shi Qur'ani bai da gwani. Kun gane? Da wuce yana cewa gwani wani gwani wani, duk karamawa ce. A fashe da darajawa, kuma Allah na son karma da darajawa, amma haƙiƙanin gwani a Qur'ani babu shi. Ina fata da wannan dan na gaya muku, ni a gaba na aka yi, ba labari aka bani ba. So days iza zulzilatil ardu ta gagare shi karantawa A haramin Makka.
Subhanallah.
Ba surata an kabutu ba ko balle ce tana da ɗan rikici gane ba bara'atu minan lahi ba. Izazul eh kuma haka nan wannan lamari na mai sunan shi Uzaifi, shi kuma ran da Qur'anin zuna ce shi Qur'anin ne aka ce karatu, shi ma alamtar kai mashi.
Alam tara, a to me abin mamaki, manzan Allah ya zo yana jin sallah, Qur'ani ya tsaya. Waye su dai sana magana manzan Allah? Waye Malam Isa alƙalin musabaka da? Aka yi shuru a masallacin Madina. Shi bai tuno ba kuma su da shi ba. Sai da aka gama sallar, ya sallame ce afil qawm Ubay ibn Ka'ab, wai Ubay ibn Ka'ab bai kusa shi gani ya rasu kusa da kai. To ya baka tada ni ba? Ce wane ni Allah, wane mutum ni in tada kai? Allah kiyaye. Inda mu yan karambanin nan ne. Tun kan mata kakarin zai abin. Mu ai liman ma bai sai za ya lumfashi bai sai an tada shi lumfashi kadai an tada shi don neman iyawa. Allah ya sauwaƙe. Saka ya.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
To dama ba na labarin Dawud ba ne ma, to an koma kuma kan labarin yanzu. Wannan shine abin da Qur'ani ke na itiraf. Yana cikin zance kuma sai a saki a kawo da zance kuma sai a koma kuma labarin kuma sai daɗi. Kuma kai in kai haka labarin zama tushin me kuma. Ka dinga ka ɗauko labarin gwamnan Kaduna can sai ka saki sai ka je na gwamnan Maradi sai ka to kai wannan rakaka yake. Wannan rakakin kenan. Amma shi Qur'ani tunda mu'jiza ce daga Allah sai ya saki kuma sai ya dawo kuma sai ƙwarin ya tafi lafiya lau. An fahimci na karatu? Allah ya ce wa wahabna li Dawud Sulaiman, sai muka ba annabi Dawud kyautan ɗa Sulaiman. Ni'mal abd, kai ma dalla da wannan bawa na Sulaiman. Innahu awwab, mutum ne mai mai da mura ga Allah subhanahu wataala. Bayan da annabi Dawud aka sa shi annabin Allah, aka rada shi halifan Allah bayan ƙasa, Allah ce to bi ƙara nan ba wahabna lahu, sun buka ba shi kyauta. Wahabna li Dawud Sulaiman, muka ba Dawud kyautan Sulaiman. Dama da kyauta daga wa? Daga Allah. Duk ɗan da Allah ya baka kyauta baka. Sai dai wani kyautan sai zama to sanadin rahama a gare ka, wata kyautan kuma ta zama to sanadin azaba a gare ka. Ta yaya? Ka haifi yaya ba tarbiyya, sun bi sun lalace, sun da mutanen gari, kaga ko mutuwa ka za a dinga tsine ma ko na samun kakabarinka. Don duk inda ɗanka ya taɓa rotsiya sai a ce Allah ya tsine uban da ya fi wani, ko ba ka ke jawa? Kuma tabbas ne za ta same ka wa, domin sakacin ka da baka tarbiyya ba. Mu muna kasa ganewa, mu mun san cewa aure sunna ce, amma mun kasa gano cewa tarbiyya farilla ne. Da farilla da sunna wanne biyo ne? Ka ji ko? Amma sunna ce muka liƙe wa sosai tunda na akwai yawa, akwai hutawa.
manfa'a,
Amma ba farilla, to mutum mai ba farilla wallahi bugu zai sha gobe kiyama, bugu yawa. Shi yasa dole in ka haifi ɗa dole ka tsaya da gaske ka mai tarbiyya, wajibi ne. Wuya ake ci wajen tarbiyya, tarbiyya bai da sauƙi. Kuma ba ka son ka ci wuya to ka ci wuta. Dole ka yi da gaske, ka tsaya ka jajirce, ka sa ido, ka ba da tarbiyya domin ɗan ya amfani ka duniya da lahira. In ba haka ba zai zama ma jangon duniya da lahira, kuma ka zama al'umma bala'i. Allah ya sauwaƙe. To shine Allah ce muka ba annabi Dawud kyautan ɗa Suleiman, shine Suleiman. Kuma ba ma ba shi kyautan kaɗai ba, wa warisa Suleiman menene?
Dawud.
Shi ya gaji babansa ma a annabta da mulkin. Ba gadon kuɗi ba ne ba, dan ya ba shi kaɗai ya haifa ba, matansa kaɗai ‘ya'ya banda kuyango su 100 ne.
Annabi Dawud kuma kowace ta haihu, to ko da daidai ko ya ba nawa kenan? To gani balle wasu biya kana. Amma shi Sulaiman shi gaji annabta din da mulkin na ubansa. Allah ce ni'mal abd, kai madalla da wannan bawan namu Sulaiman. Allahu akbar. Yanzu ko baban kai ce madalla da kai, ya ka gani? Ce wani madalla da kai, nagode, ya zaka ji? To bale Allah malici ce madalla da wannan bawa na Musulman. Wannan kuma na nuna ma irin adalcin Allah da irin kyautar da Allah ke yi, wanda ba wanda ke irin wannan kyautar. Shi Allah shine da ya halice ka ko ba shi ya halice ka ba? Shi zai ce ga abin da za ka yi, kuma ya koya ma yadda za ka yi shi, kuma ya baka ikon yin shi, kuma sai zai gode ma. Duk shi abin da yanzu abin naka shigi halitta ce taka, nuna ma abin da za ka yi shine naka, baka ikon yi shine naka. A'a, duk nashi ne, amma kuma sai ya gode ma. Kaga Allah shine Allah. Yace ni'mal abd, ma dalla da wannan bawa namu, innahu awwab, bawa ne mai komawa ga Allah a duk lamuransa. Wajen ibada Allah kada yake fuskanta, wajen mu'amala yana yi ne dan Allah, zamantakewarsa da iyali yadda Allah ya ce, kasuwancinsa yadda Allah ya ce. Allah ya sa mu maka muke ba shi amin ba mun ma Allah sa komai namu awwab ne. Eh, a ofis yadda Allah ya ce, a kasuwa yadda Allah ya ce, a gona yadda Allah ya ce, tsakaninka da iyalinka. Ka san da dama ta nan za su je wuta. Haka manzon Allah ce ma taraktu fitnatan adarru menene lirrijal minan nisa. Ban bawa maza abin da zai cutar da su ba kamar mata, da aka sani su ta hanyar matan za su wuta. Kada ka doka za su riƙe bin matan banza ne. Oh, ta hanyar matan shi ta aure ta nan za shi wuta, domin na zaluntar ta, yana cutar da ita, bai ba ta haƙƙinta, yana wulaƙanta ta don ba ta da yadda za ta yi da shi. Ko manzo Allah ce ka ji tsoron zalunta wanda bai da yadda zai da kai sai yadda Allah ya yi da kai. Gara ka in ka haɗu da irin su sanin nan kamar rashin kunya, wallahi wallahi ba sauƙi, Allah ba sauƙi. Kamar rashin kunya, wallahi gara wannan da ka zalunci matarka, domin shi yana da zai da kai, kuma da ya yi abin da ya dace da kai
Ya wuce.
An wuce kuma. Amma matarka wa sai da ce wannan ɗin matsayin Allah ya sani ba, ba sai ta ce ba. Eh, Allah ya sake na kana mara to na ga da kyau kuwa. Allah kare mu da karinsa. To mu zama to awwab, masu mai da komai yadda Allah ce a yi shi. Sai kuma Allah ce ma ni'mal abd, ma dalla da bawa na kai ɗin nan. Sai Allah ce me? Idh urida alai bil ashigo safinatul jiyad. Allah ya ce bari nuna muku misali a cikin irin yadda yake mai da lamunansa ga Allah, yadda ya fifita Allah kan komai. Iz urid alai bil ashi, lokacin da aka gitto mai da yammaci ko kace da maraice, a gitto mai da safinatul jiyad, jiyad kosassun dawakai, safinat wanda suke tsaye akan kafafa guda uku sun daga ta huɗu, kafa ta huɗu. Duk wanda ya san doki in mai mulki ne, a suka san dawakai ko? To ba inda doki ke burgewa kamar ya tsaya kan guda uku ya daga guda ɗaya, ya fi ban sha'awa da ɗaukar hankali. To Annabi Suleiman tunda annabin Allah ne, sarki ne, ga kuɗi ga komai da komai, to yana da dawakai. To shine aka zo ana faretin dawakan. Ka gane ko? Ana faretin dawakai yadda ake faretin sojoji, ana ta wucewa da su bil ashi da maraice, yana kallon su suna ba shi sha'awa. Wanda ke nuna ma ashe bawon Allah ya mallaki dukiya ba haramun ba ne ba, in dai dukiya ta halarce. Kada ka zo na ce to me sana ka sha idza fi dunya yuhibbuka Allah, ka guji duniya Allah ya soka. To jaka lahira mana. Ba gane karatun ba kai. Ma'anar zafi duniya ma'ana ka yi takazun naka ce da duniyar, kada ka yaki halal yaki haram, ka tsakan halal kadai. Ga Annabi Sulaiman da dukiya, An gane? Dawakai ake ta wucewa da suna ta kallon su. An mace na karatu menene? Faqala inni ahabbtu hubbal khairi an dhikri rabbi. Sai ce lalle ko ahabbtu, na so hubbal khairi, san dukiya, na fifita shi an zikir rabbi, har ya mantar da ni an bata Allah malicci na, hatta tawarat bil hijab, har rana ta ɓoye da abin da ke kange ta. Ba mace da malice ba ne ba. Al'ashi a larabci daga zawali ne, shi ne ashi har zuwa faɗuwar rana. Ta gito mai dawakai yana kallo suna bayan sha'awa har lokacin la'asar yi, sam ya manta, sam ya manta lokacin sallah yi da aka ba su gama wucewa ba, hatta tawarat bil hijab, har rana ta faɗi. Shi ne sai ce subhanallah, ahbabtu hubbal khair an dhikri rabbi, san dukiya, alkhair dukiya kenan ko, innahu li hubbil khairi Nan mutum mai tsananin san dukiya ne.
Da shadid.
Yanzu fifita wannan dukiyar har yasa na manta da ambata Allah malici na, har rana ta faɗi, yayi nadama, hankalin shi ya tashi. Yana cewa to ya zai annabin Allah ya manta bai sallah ba? A'a, annabin Allah ka manta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Ahzab.
Na'am.
Hadisi sai Muslim, basil asaba sai ba sallah magriba. Dan me? Dan tashi hankali da firgici. Ko mantawa ce. Har yake ce amma Allahu qulubahum wa buyutahum naran shagaluna an salatul wusta salatul asr. Manzo Allah ya ce Allah ya cika gidajen kafirin nan da wuta da kaburburan su, sun shagaltar da mu daga sallar da tafi kowanne muhimmanci, ita ce sallar asar. To manzo Allah ma ka samu wannan, balle Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. An fashe wannan karatu? Yace kai, son dukiya ya mantar da ni har rana ta faɗi, rudduwa alayya, a dawo man da wakan, a dawo da su. Fatafika mashan bisuqi wal anaq, sai ya tashi ya dinga sare kafafunsu da menene da wuyansu, duk ya kashe su baki da. Dan me? Sun shagaltar da shi daga yin sallah guda ɗaya, sallallahu alaihi. Ya fifita Allah akan dukiyar, tunda dukiyar ce sanadiyyar mantawa bai to duk ya kashe su baki da. Mun cimma lokacin mu, amma akwai dogon bayani a nan wannan. Don wani zai ce, ah, to kaga kuma kaga nan kuma bai kyauta ba, to da wakai suna da hankali ne, su yi na ruwansu, kuma kaga nan wannan kuma ayan barnan dukiya. To Allah kai banana ta yau za ka ji bayani cikakke daidai yayi, kuma har Allah sai da mai sakayya ba aka abin da ya din. Allah ya samu dace.